Da kayan abinci yana ɗan sassauka ko? Shin wannan saukan kayan abincin alheri ne ko sharri ne? Za mu fi lissafa shi cikin alheri ko sharri? Ni kun gane ai. Saboda kaga abin da yasa nake wannan maganan, maganganu ne nake gani a social media. Sai su wasu ke cewa a'a, sharri ne ba alheri ba ne. To ni sai na rasa, a'a, to me za a yi mana ne a wannan ƙasar? Mu gode wa Allah ne. Kasa idan ba a gode wa Allah ta ni'imarsa ba, za a gode wa azabarsa. Wai wani ya ce saukan kayan masarufi shirin karya arewa ne, saboda shigowan kayan masarufi zai karya manoman arewa. To ni ban sani ba, shekara 8 da Buhari ya yi, kayan masarufi da suka yi ta tashi har zuwa wannan lokacin da suka tashi, mai arewa ta samu na ci gaba a cikinsa? Me ya tsinana wa arewa? Shin ba za mu gode wa Allah ba? Shin ko da yaushe muna neman abubuwan da za mu nemo wa kanmu masifa shine zama lafiyar mu? Kai yanzu tsadan abincin shine ci gaban arewa? Idan da ci gaba yake kawo mana, da ya raba mu da talauci shekara 8 da Buhari ya zuwa yanzu. Bai kamata a riƙa wannan magana, mai hankali yana wannan magana ba. Haka ban ga yadda za a yi kamar jawabin da zan fahimta ba. Ina siyan shinkafa naira 90,000 da yan doriya, yanzu na siye talas naira 87,000, sai ka ce kuma a karya arewa za a yi. To ta yaya zan fahimta? Ko ba haka ba? Mu dai wannan abin ayaba ne a wajenmu. Kuma kowa ko ma wa yake da hannu, ba batun maganan yabo ba ne, ma haƙƙi ne a kansa ya sassauta wa al'umma. Ko ba haka ba? Shi shugaba in yayi abu dama na batun maganan ya sassauta wa talaka ko wani abu, ai dama ba batun maganan wani ci gaba ba ne, a dama haƙƙi ne ya haka. Sai dai ba laifi a yi masa addu'a wajen ƙoƙarin saukewa haƙƙin, amma dama haƙƙi ne a yaba masa ko kar a yaba masa, wajibi ne ya samu mutane sauƙin da za su rayu. Wanda ita ce wajibin da yake kanmu. Kuma a sadda muka soki gwamnati ko wani abu makamancin wannan kan wani abu da aka kawo na policy da ya cutar da al'umma, sadda aka samu sauƙi kuma sai mu yi wa, sai mu yi san barka kuma mu yi addu'a Allah ya sa a sake samu wani sauƙin. Dama ai manufar da ya sa mutane ke damuwa saboda ba samu sauƙi ba ne. Sai dai fatan da muke Allah ya sa sauƙi ya ɗore. Shine mu addu'an mu. Kamar yadda nake gaya muku, su mutane a kullum ko da yaushe shine, ni ba irin mutane ba ne wanda nake ganin kullum kamar yadda wasu ke ganin jarumta ne a ko da yaushe ya zama kana faɗa da gwamnati. Ba mai iya faɗa da gwamnati sai Allah. Sai dai ba laifi ka faɗa wa gwamnati gaskiya inda ta yi kuskure, in ta gyara kuma ka yaba mata, ka yi mata addu'a. Amma ba a sukan, ba batun maganan cin mutunci ko tsinuwa. A'a, magana ake ta a gyara, in an gyara kuma sai awa, sai a samu abubuwa na ci gaba. Da haka mu kowa ke da hannu wajen sauƙaƙa abinci wa al'ummar Najeriya, mun san shi ko mu san shi ba, Allah ya saka mai da alkhairi. Mu shine addu'ar mu. To su kuma manoma da suke cewa kaza, duk ba da su aka haɗa baki ba. Yanzu ba Allah ya fara kama wasu azzalumai a cikin su ba da suka sai kaya suka ɓoye, yanzu dole su fito da shi yayi. Ba sun ɓoye saboda ya tsada ba, duk dalilin tun lokacin Buhari suke azabtar da mu azzalumai. Sun kwashe kaya, sun siye, sun taske shi, ba wa'azin da ba a yi ba duniyar nan mutanen nan su ji tsoron Allah su fito da kaya wadata, sun taske shi. Haka kawai sai ga kaya su kasa a kasuwa, ka rasa me ya faru, wani mai kuɗi ya sai yana jira sai ya yi tsada. Kuma wasu ma abin da biyu suke don su karya wancan gwamnatin da ta wuce, da biyu suke wannan abin. To yanzu kuma Allah ya waiwayo su, yanzu sai ake cewa to wai za a karya arewa. Ta daɗe bata karye ba, inda saukin da kuke magana ne. Saukin ne shine karya arewa. Karya arewa security bai karya ta ba, insecurity bai karya ta ba, rikicin siyasa da addini bai karya ta ba. Ok, abinci ne kaɗai zai karya ta. Kai ka samu sauƙi a rayuwanka. A ni gaskiya karatun nan ba zan iya fahimtar shi ba gaskiya. Da sunan samun sauƙi wa shine karyewan arewa. A gaskiya ina. Mu sauƙi ko daga ina yake muna san barka da ita. Dama ai ba a dawwama a cikin tsanani. Dama Allah ya ce inna ba'dal usri yusra.
Duk bayan tsanani sauƙi nawa. To shi yasa mu muke addu'a, Allah ta'ala muke roƙo, duk wanda yake da manufar gyara da ci gaban al'ummar Najeriya, ko a wani irin mataki Allah yake, Allah ka taimake shi. Duk mutumin da ya zama manufarsa ya muzanta wa al'umma, ya daidaita su, Allah ta'ala ko a wani mataki yake, Allah ka daidaita shi. Wannan shine mai addu'a mu ko da yaushe, a ko da yaushe, ba ruwan mu. Haka ya wajaba mu tsaya mu fahimta, ba wai a ko da yaushe ba ne ake kushe gwamnati. Ko da gwamnatin da baka so ne, in ta alheri kai wa ka yaba mata, in ta yi sharri kai mata wa'azi ta gyara, ba wai ka haɗu ku yi sharri tare ba. Ka san mu fahimtar mun ba a gane malamin Allah sai wanda ya fito kullum shine faɗa da wa, sai a ce to wannan malamin na Allah ne. Sai can kuma wata rana in yayi gwamnati ta ce ya lalace. Kaga mutane, shi yasa kai abu dan Allah kawai fa, kar kai abu dan neman yaban mutane. Mutane ba za ka iya musu ba. Za ka shekara 10 kana abubuwan da suke ma na kabbara, ko rana ɗaya in kai wani abu ko shikenan sai a ce ka lalace. Su sai ka ce su ba su lalace ba, su tun da suke a shekara 10 da ta wuce haka suke har yanzu. Ba haka suke ba. Allah ta'ala ka shirye da mu. Abu na biyu kuma, akwai magana da na ina ga shi jiya a karatu, jiya yaushe ne, Juma'a ko, game da gwamnan Sokoto, bisa wasu ƙoƙari da na ga yayi a baya na soke shi, sai ne wasu jawabai wanda na ji shi ta bakin ɗaya daga cikin manyan malamanmu na Najeriya, Sheikh Malam Bello Yabo, bisa ƙoƙarin da ya yi na ƙawata masallataya da yi wa malamai albashi, masu jan sallan Juma'a da ladanai da na'ibai. To a cikin jawabai na akwai jawabin da ban shigo da su ba gaba ɗaya saboda ƙarancin lokaci. Akwai na'ibansu, na'ibai su ma, hatta su na'iban limamai an musu albashi. Sannan akwai kwamishinonin.